Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wato irin ke kin girman nan, na ce Little kin ƙi ɗagowa saboda sunan yara ne ko? Ta ce ta yi shiru tana murmushin ƙarfin hali. Dan Allah ne kaɗai ya san tsurewar da ta yi. Ƙura mata ido ya yi ɗan yi nazarinta kafin ya ce, kuma pretty, rowar maganar ake min yau? Shiru ta sake yi tana jujjuya ido tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar da ta tarar mata cikin ƙwayar ido. Tsaf ya lura da ita, sai dai yau kam bai yi alƙawarin ɗaga ƙafa ba. Sai dai kawai shi ya san yadda zai bi da kayan shi kar ta ɗago masa rigimarta da ta saba. Miƙewa ya tsaye ya zauna a kusa da ita, hannunsa ya sa ya yaye lulluɓin da ke jikinta. Ya ajiye gefe sannan ya rungumo ta gabaki ɗaya jikin shi. Cikin sigar lallashi ya fara magana, "Little, tsoron me nake gani a kan fuskarki? Me kike tsoro bayan kina tare da yayanki, amintaccenki, mai ƙaunarki da farin cikinki gaba ɗaya? Ki taimake ni Little, ki tafiyar da wannan tsoron daga kan fuskarki. Ba na so, ba na farin ciki da shi, zan shiga damuwa matuƙar ban gan ki cikin aminci a tare da ni ba." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta sake narke masa a jiki ba tare da ta ce komai ba. Jin ta sake yin shirun ne ya sa shi ɗago fuskarta daga kan ƙirjin shi ya ƙura mata ido. Ita ɗin ma shi take kallo, fuskarta ɗauke da rauni. Murmushi ya sakar mata sannan ya kamo hannunta ya saukar da ita daga kan gadon. Ya mata masauki a ƙasa kan rug. Shi ma zama ya haɗe ƙafafuwansa kamar mai ɗaukar darasi. Ya kusanto ta sosai, gwiwoyinsu na gugar na juna. Hannayenta ya riƙe ƙam cikin nashi yana kallon ta a marairaice ya ce, "My princess, yunwa nake ji sosai, har wani ama-ama nake ji. Tun safe fa rabona da abinci, shi ma tea na sha kawai, ƙaramin kofi zalla, bayan shi babu komai a cikina." Ɗan zaro ido tai tana kallon shi, lumshe ido ya yi ya sake marairaicewa ya ce, "Da gaske Little yunwa nake ji. Amma ga leda can na shigo da ita, ko za ki iya ba ni abincin?" Kallon gurin da ya nuna ta yi cike da tausayin Nibras ɗinta. Sannan ta juyo da kallonta kansa kamar ba ta son yin maganar ta ce, "Ya Nibras, me ya sa ka zauna da yunwa?" Ita ya nuna da hannunsa ya ce, "Ke ce Little, ni kuma?" Ta faɗa tana ƙara girman idanunta. "Ke na ce Little, duk a kanki nake farin cikin da ya hana ni cin abinci." Hmm. Kawai ta ce sannan ta janye gwiwarta ta tashi tsaye ta fice daga ɗakin. Da tire mai ɗauke da wata haɗaɗɗiyar warmer ta dawo da plate a kai da spoon sai cup. Duk da bata san meye a ciki ba, Mom ce ta ba wa Nabihat wai ta ba su su ci a matsayin abincin dare. Ta san ba kulawa za su yi su ci abinci ba saboda jama'a. Ita kuwa Mimi duk da bata wani ci abincin kirki ba amma ba ta jin yunwa. Gaban shi ta dawo ta ajiye tiren ta zauna ita ma, abin da suka gani cikin warmer ɗin ce ya sa suka haɗa ido suka yi murmushi. "Little, daga ina kika samu wannan kayan daɗin kuma?" Cikin zolaya Nibras yake faɗin hakan, murmushi tai ta ce, "Mom ce." "Ayya mom ɗinmu, za mu yi missing ɗinta. Wannan gara haka? To amma me hakan yake nufi ne Little? Na ga kamar farfesun danƙwaleliyar kaza ce. Duk da an baibaye ta da abubuwan da yake fusgar hankalina zuwa gare ta." Kallonsa ta yi ƙasa-ƙasa ta kau da kai gefe ta ce, "Ni ma ban sani ba, sai dai ka kira ta ka tambaye ta." "Wai, rufa min asiri, a mana kyauta kuma in ta bin ta da ƙulli da ƙullu, wai dukan kabarin ƙanwarki mai zuwa nan da one month? Au, ashe kishiya ake cewa, na tuba." Ya faɗa yana kama baki ganin hararar da Mimi ta masa. Murmushi tai ta ce, "Wannan ɗin za ka ci kenan. Ita kai Pretty, wa zai bar please, ai har da ƙasusuwan zan cinye." Ba ta san lokacin da ta ƙyalƙyale da dariya ba saboda yadda ya yi furucin nasa. Shi ma dariyar ya taya ta don ya ji daɗin sakewar da ta yi. Tashi ta ta sake fita ta dawo da ƙananun wuƙaƙe a hannunta ta zauna ta fara yanko naman tana ba shi a baki. Har sai da ya ce ya ƙoshi. Za ta tattara shirginta ta mayar kicin ya dakatar da ita. "Ke fa Little, ko ba za ki ci ba ne?" "Eh, na ƙoshi."
Tab yarinya wane ni? Yaushe zan yarda ki kwanta da yunwa, zo ki gani. Bai jira jin ta bakinta ba ya zaunar da ita a cinyar shi ya fara bata ita ma a baki. Har sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta ya janyo ledar da ya shigo da ita. Yana cewa, za ki sha madara Pretty? Kaɗa masa kai ta yi alamar a'a. Haba Queen Mimi, ki daure ki ɗan sha kaɗan mana, kin san daɗin wannan madarar kuwa? Ni dai gaskiya na ƙoshi ya Nibras. Ka ji cikina kuwa? Ta faɗa tana wani shagwaɓe murya da fuska. Na ce, yarinya. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha kaɗan sannan ta tattara kayan ta mayar kicin. Kazar da ya zo da ita kuwa sai a firij ta saka da sauran tarkacen. Alwala suka yi suka yi nafila kamar yadda Annabi ya karantar sannan ya kama kanta ya mata addu'o'i. Wanka Nibras ya shiga bayan ya fito ya saka rigar baccinsa ruwan bombita. Ya fesa turare sai ƙamshi yake bulbulawa. Kwanciya ya yi a kan gado ya ce, Little, je ki wanka ki sako kayan barcinki, bacci nake ji. Maybe kafin ki fito na yi bacci. Ki kashe mana wutar kuma ki sake min addu'a. Jin ya faɗi hakan ya sa Mimi tashi tana murmushi har da sauke ajiyar zuciya. Ta yi toilet tana cewa to, bayan ta ɗauki rigar baccinta cikin kayanta da aka shirya su. Hankali kwance ta fito ta shirya cikin rigar baccinta sai ƙamshi take zabgawa kamar fure. A hankali ta je ta kashe wutar ɗakin ta dawo ta kwanta a can gefen Nibras. Sai da ta karanto addu'o'i ta shafe jikinta da shi sannan ta ɗan matsa kusa da shi ta tofe shi da addu'o'i. Sake komawa wurin da ta fara kwanciya ta yi ta kwanta. Nibras da ya yi likimo don duk abin da take yi yana kallon ta tun fitowarta daga toilet. Matsowa ya yi ya rungumo ta ta baya, dukkansu sai da suka sauke ajiyar zuciya. Ita Mimi tsoro ne ya sa ta yin hakan, shi kuma tsabar sa rai ne kawai, in ji Malam Bahaushe. Tun cikin daren yake fama da Mimi har zuwa wayewar gari, don ko rintsawa ta hana shi yi. Rigima sosai ta ɓalle da shi ba ji ba gani. Shi kanshi ya yi da ya sanin ɓata Mimi da ya yi da rigimar banza. Amma ba yadda ya iya, dole haka ya yi ta biye mata har shi ma ya ji kamar ya yi kukan kamar yadda take yi masa saboda tsabar rigimar da ta zage take tsula masa. Haka suka wuni wannan ranar cikin rigima har sai da su Ammi suka zo mata sallama tukunna ya samu ya ɗan huta da fitinar Mimi. Kamar an zare rigimar haka ta zama. Hira suka yi sosai da su kafin suka mata sallama, su Zuhura suna tsokanar ta. Wai sai sun zo suna nan da wata 9. Ai kuwa kamar ta tsokano ta ta kuwa fashe da kuka. Ita dai Ammi bata ji me suka faɗa ba, sai jin kukanta ta yi. Don haka ta yi saurin ficewa daga gidan tana share ƙwalla. Tafiya suka yi suka bar Nibras da rigima, da ƙyar ya samu ya lallashe ta ta sarara masa. Satinsu 3 da kwana 2 suka shirya tafiya Kanya. Amsa kiran malam. Zuwa lokacin su Mima an dawo 'yan gida, shafi-shafi na soyayya take buɗe wa Nibras, wanda ta sake yin nasarar ɗauke mishi hankali. Ba da baki ba kaɗai har cikin ran Nibras, idan ya fita waje duk macen da ya gani sai ya ga ba ta ko kama ƙafar Little ɗin shi ba. Munin matan ma yake gani shi, shi ya sa ya fara ɗauke kai. Bai cika doguwar magana da mata ba ko wace ce kuwa. Gaisuwa ma sama-sama yake amsawa. Albarka kuwa sun sha ta gurin Malam da Gwaggo da iyayensu maza. Sauran matan gidan kam sai ido sai jugum. Babu na cewa. Don wata sabuwar soyayya suka buɗe a can ɗin ta tura haushi. Ai kuwa dai sun ci nasara. An ji haushi kam kamar a mutu. Alheri sosai suka kai musu, munafukai suna amshewa suna nuna ba sa son masu kyautar. Ko'ina sai da suka zaga a danginsu har cikin Darazo. Nan ma albarka suka yi ta samu gurin dangin mahaifiyarta. Kowa ya ga Mimi a lokacin sha'awa take ba shi saboda canzawar da ta yi. Ba za ka taɓa cewa Hadizar Gwaggo ba ce, wacce ta zauna a ƙauyen Kanya a shekarun baya ba. Ba yadda ba ta yi ba a kan zuwa gidan Hansai amma Gwaggo ta hana ta. Ta yi ta yi Gwaggo ta faɗa mata dalili ta ƙi yarda. To sha'aninka da maganar duniya da ba ta ɓuya, cikin Kanya kaf yanzu babu inda gulmar abin da Hansai da uwarta suka yi bai bazu ba. Ko'ina gulmar ake yi, shi ya sa ta kasa samun sake cikin gidan. Dole haka Mimi ta haƙura sai da Allah ya kawo Hansai ɗin da kanta. Lokacin da ta ga Hansai kuka ta dinga yi ganin irin halin da take ciki.
Ita dai Gwaggo zuba musu ido ta yi, bata ce musu ci kanku ba. Don ba za ta shiga tsakanin 'yan uwa ba. Don Malam ma ya sanar da ita abin da ya faru a garin Katsina a kan ruƙiyyar da aka wa Nibras, amma ya hana ta sanar wa kowa. Daga ita sai baban Mimun ne kawai suka sani a gidan. Nadama ce ta kama Gwaggo Hadiza ganin duk jikokinta da take ji da su ɗin babu mai ganin ƙimarta cikinsu, musamman Asma'u. Har zaginta take yi ta ci mata mutunci, amma ita wacce ta tsanar zuwanta kawai ta yi hidima da ita fiye da tunaninta. Har ɗakin da take shiga ta share ta goge mata, ta ɗebo kayanta ta wanke mata. Duk da rabon Mimu da wanki har ta manta, amma haka take yi ba ƙyama duk da uban dattin da kayan yake yi ga najasa. Zuwan Mimu komai nata sai da ya dawo tsaf-tsaf. Maimakon warin da yake fita daga ɗakinta sai ya zama ƙamshi ne kawai yake tashi a ɗakin. Kuka ta yi sosai tana roƙon gafarar Mimu da Nibras. Duk abin da ta musu sai da ta faɗa. Mimu kam a take ta yafe mata. Nibras ne sai da Mimu ta yi fama da shi amma fir ya ƙi ko da magana. Ficewa ma ya yi daga ɗakin ya yi ɗakin Gwaggo Binta. Sai da Gwaggon Mimi ta saka baki tana mai tabbatar masa ba Gwaggo Hadiza ce ta masa turan iska ba, amma ta ƙi sanar da shi ko su waye. Hakan ne ya sa Nibras ya haƙura, amma sai da ya yi kukan jin cewar kakarsa ce za ta iya cutar da shi a kan dalili mara tushe. Sai da Mimu ta ja shi ɗakinsu ta ba shi cin hanci, sannan ta ci nasarar shawo kansa, ya bar kumbure-kumburen da yake yi. A bakin 'yan tsurku Mimu ta ji abin da Hansai da mamanta suka yi musu. A ranta ta ce ashe shi ne dalilin Gwaggo na hana ni zuwa gidanta. Jin wanda Hansai ɗin ta aura ya matuƙar ɗaga mata hankali. Abinka da jini ɗaya. Sosai ta tausaya mata, hakan ya sa ta tattara kayanta da yawa ta ba ta, saboda ganinta da ta yi cikin rashin sutura da talauci. Tun a garin Kanya ta fara wani mayataccen mura har sai da Nibras ya kai ta asibitin Darazo. Amma sai ya yi kamar zai lafa sai ya sake dawowa. A haka suka bar Kanya da wannan murar, sai dai Gwaggo ta hana su sayen maganin mura. Ruwan zafi kawai ta ce ta dinga sha. Haka kuwa aka yi, ruwan zafin ta koma sha amma a banza. Idan ya lafa sai ya dawo. Ba su daɗe da dawowa Kaduna ba suka je bikin Nabihat a Katsina da angonta Mukhlis. Haka Mimu ta yi bikin a takure saboda mura. Ammi da Mam duk sun lura da cewar ciki ne a jikin Mimi, ba wata murar cuta ba ce. Hakan ya sa Mam ta ce suna dawowa za ta saka su zuwa asibiti. Bayan dawowarsu da kwana 2 daga bikin Nabihat, Mimu ce ta fito da ƙananun kaya a jikinta irin na motsa jikin nan. Baƙaƙe masu ratsin ruwan ƙwai a jikinsu. Hannu da ƙafarta duk socks ne saboda sanyin da take ji, kanta kuma hula ce ruwan ƙwai da hood a jikinta. Sosai kayan ya mata kyau, sai shining take yi. Durƙusawa ta zo ta yi a gaban Nibras da yake saka safa a ƙafar shi. Hannunsa ta riƙe ta haske shi da wani irin kallo ta ce, wa ya saka ka? Aikina ne wannan, ka bar ni in yi kayana. Murmushi ya yi ya ce, Pretty, ke ɗin ce ai kwana 2 ban gane miki ba. Ban san me murar nan yake nufi da ni ba. Ya saka min ke a gaba, duk kin dawo mai yawan kwanciya da son barci. Safar ta ci gaba da saka mishi tana murmushi ta ce, sorry Rafiƙi, ni kaina murar nan ta dame ni, ban son yawan kwanciyar nan wallahi, ko da yake ba laifin mura ba ne. Haɓarta ya ɗago ya zuba mata narkakkun idanunsa ya ce, laifin waye Pretty? Jujjuya masa idanunta ta yi, ta wani farfara su ta ce, ko ma waye very soon asirinsa zai tonu. Sai ka yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Miƙewa tsaye ya yi bayan ta kammala ɗaure masa igiyoyin takalmansa. Ya zura hannunsa cikin aljihun shi ya mata wani irin kallo sama da ƙasa. Sannan ya ce, ina jiran sa kam, don yana shiga haƙƙina dole ya karɓi hukunci. Ɗan ƙirƙira ta yi ta ce, Allah ko sosai ma. Ya faɗa tare da janyo ta jikinsa ya sumbaci lips ɗinta da kumatunta. Ya ce, ina son ki my Kadi, zan fita motsa jiki. Ina fata yadda zan bar ki lafiya in dawo in same ki lafiya. Amma kafin in tafi me zan samu? Ai kuwa tsarabar da ya samu mancewa ya yi ma da gurin motsa jikin da za shi. Wayarsa ce ta ɓalle da ƙara, dole ta sa ya haƙura ya ƙyale Mimin, amma wayar ya ɗaga ya manna a kunnen shi. Bayan gaisuwa da suka yi da Mom sai ya ji ta ce, yaya jikin Khadija? Kallon Mimin ya yi sannan ya ce, da sauƙi Mom. To maza ka shirya ku tafi asibiti.
Duk abin da ake ciki ka sanar min. To ya ce sannan ya miƙa wa Mima wayar. A shagwaɓe ta ce, "Mom, na yi kewarki sosai." Dariya Mom ta yi ta ce, "Ban da rigima irin taki Khadija, kwana biyun ne har kin yi kewata?" Allah kuwa Mom ɗina, ba ki ji ba. Duk sai na ji kamar ni kaɗai ce a gidan saboda ba na ganin ki. Ayya autar Mom, to ki ce wa yayan naki ya kawo ki in ji ni. Yes sweet mother, na gode, sai na zo. Me kike son in taho miki da shi? Ko me kika zo min da shi zan yi farin ciki. Shi kenan Mom ɗina, sai na zo ɗin. Muntsininta ya yi bayan ta katse wayar ya ce, "Sai kin je ina?" Gurin Mom ɗina mana. Yaushe kenan? Yau ta ce, in kuma kana ganin ƙarya ne ka tambaye ta ka ji. Ni dai babu inda za ki je yau saboda ni ma babu inda zan je. Asibiti ta ce in kai ki a duba mata ke. Kuma an jima kaɗan za mu tafi idan mun yi break. Ni duk kin sa na ji ba zan iya fita motsa jikin ba, mu je mu kwanta don Allah Pretty. Idan muka tashi sai mu yi break ɗin, kin ji? Hararsa dai ta ce, "Cap, babu baccin da zan yi ni dai. Ka je ka yi kai kaɗai ɗinka." La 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 la, harara ta kika yi? To bari ki ji wani baiti. Mace mai hararar miji in ta je lahira sakayyarta gidan. Da sauri ta rufe masa baki cike da shagwaɓa ta ce, "Gidan aljanna." Dariya ya ƙyalƙyale da shi ya ce, "Hmm yarinya, to idan aljannar kike so in gani a ƙasa? Mu je mu kwanta." Tashi ta tana bubbuga ƙafa tana cewa mm. A haka ta wuce ɗaki tana kukan shagwaɓa, shi kuma yana mata dariya ya bi bayanta.